Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a channel ta mai suna YMD Hausa TV. Kamar yadda kuka sani dama, wannan channel ɗin ta YMD Hausa TV channel ce da saba kawo muku bidiyo akan yadda za ku rinka samun kuɗi a online. Channel ce da saba kawo muku update akan sabon platform wanda za ku shiga ku rinka samun kuɗaɗe sosai da sosai. So saboda haka yau akwai wani sabon platform wanda ya fito yau, zan muku bidiyo akan sa da kuma yadda ake rinka samun kuɗi a cikin sa. Platform ɗin nan ana samun kuɗi sosai sosai a cikin sa, kuma da zaran ka yi rijista za ka fara aiki da shi kuma ka rinka yin withdraw ɗin kuɗin ka a kowane rana. Sai dai shawarin da zan ba mutum shine idan ya zo sa kuɗi ya saka abun da koda in ya rasa shi ba zai damu ba, saboda kowa san platform abu ne wanda zai fara na wani lokaci ya zo ya daina. So wannan platform ɗin ya zo shi ma da riba sosai sosai, wanda idan ka sa kuɗin ka a kowane rana za ka iya ka rinka yin withdraw, sannan kuma bayi da charges, ba ɗaukan charges. Kana sawa duk abun da ka sa za ka iya ka cire, kai dai ka saka abun da ka san za ka iya ɗaukan risk ne dama. So saboda haka ba tare ɓata lokaci ba za mu je in nuna muku yadda ake rijista da kuma yadda ake a fara aiki da wannan platform ɗin cikin sauƙi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine fiskan platform ɗin. Idan kuka zo, zan bar muku link a description ɗin wannan bidiyo. Idan na ce description shine idan kana kallon bidiyon a YouTube zaka ga da na ce ga link, ga sunan bidiyon nan. In sunan bidiyon ɗin, in ka danna sunan bidiyon kawai zai dan buɗe ma wani ƙasa, zaka ga inda na ce ga link, zaka kalla a rubuce. Kawai kana danna link ɗin zai kawo ka fiska kamar haka. So yana kawo ka wannan fiska, kawai zaka ciccike bayananka. Abu na farko anan zaka saka namban wayanka, sai nan wannan captcha din za su baka wasu nambobi daban, zaka zo ka sa su. Sai nan zaka sa password ɗinka, akalla wasu abun nan da suka kai guda shida, sannan sai kai confirming ɗinsu, sai ka danna register. Kana danna register shi ma shikenan zaka register da wannan site ɗin. So ni na riga da na yi register, yanzu zan yi login na shiga cikin account ɗina domin na nuna muku duk yadda ake a fara aiki da shi, da yadda ake recharging, da yadda ake withdraw da sauransu. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin ainihin shi wannan platform ɗin ku kalla komai da komai. So kafin mu shiga cikin sa, da Allah idan baka yi min subscribe ba ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin ka rinka samun sabbin shirye-shiryen da zarar na ɗaura, ka rinka samun sabbin hanyar samun kuɗi. Sannan ku taimaka ku danna wa bidiyon nan liking, domin liking shi yake bani ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo, kuma shi yake nuna eh lalle kuna jin daɗin irin bidiyon da nake kawo muku akan wannan channel ɗin. Saboda haka yanzu na yi login na shiga cikin account ɗina domin na nuna muku duk yadda ake yi da shi, yadda ake aiki da shi. So kamar yadda kuke gani, da zaran kayi login wannan shine fiskan farko inda account ɗin da zai buɗo maka. Za ka kalla wannan shine fiskan farkon da zai kawo ka. So za ku ga balance ɗina akwai 1,500 da wani abu. So yana da referral bonus wanda yana da bonus sosai. Idan mutane duk wanda ya yi Phoenix ya san yadda Phoenix yake da referral da sauransu, yadda ake samun bonus sosai a commission shi. Sannan kuma duk wanda ya shiga da wuri ya samu alheri, duk wanda ya shiga Phoenix a lokacin da ya fito. Amma idan mutum ya jinkiri bai shiga site ba, sai kalla bai samu ya samu abin da ya samu har ya ci riba sosai ba. So amma wannan yana da commission sosai, sannan kuma yana da tsare-tsare mai kyau wanda zaka iya samun kuɗi sosai da shi. Sai dai abin da zan faɗa mutum, in zai shiga ya shiga da wuri, sannan in zaka shiga ka san irin kuɗin da zaka iya sawa wanda ko da ka rasa shi ba zai dame ka ba. Idan ka samu riba ma to hakan muka so, dama mun fi son mu ga mutanen mu suna samun riba idan muka samu sabon platform muka kawo musu. So ga minimum withdraw ɗin sanan ₦1,000 ne, kuma kana withdraw nan take zai shiga maka. Kamar yadda kuke gani nan kuma shine in packet ɗinsa, daga kan zaka iya kai deposit ɗin 2,500, kowane rana zaka rinka samun 250, kuma zai expire ne yadda suka faɗa wai kwana 120. So mun sani dai guarantee platform ɗin ba zai kai wannan kwana 120 ɗin ba, akalla inda zai kai wata ɗaya ma alhamdulillah. So idan kuka duba nan kuma shine packet ɗinsa na 5,000, wanda 5,000 ɗin nan kowane rana zaka rinka samun ₦525. Kamar dai Phoenix haka yake, shi ma expire kwana 120, kai ma kanka ka san ba zai kai wannan kwanakin ba. Sai wannan 1,000, shi kuma kowane rana za ka rinka samun 1,100. So kaga kowane rana za ka iya ka rinka yin withdraw ɗin kayan ka lafiya kalau. So muka duba ƙasa dai za ku ga duka irin packet packet ɗin su kenan har zuwa packet ɗin ƙarshe, kamar da kuke gani. Nan kuma in ka duba za ka ga dukkan wani yadda ake withdraw ɗinsa, kuma ko da yaushe za ka iya ka yi withdraw, ba sai wani akwai ranar weekend ba shi da ranar weekend. So in kai deposit a nan za ka ga abin da kai deposit. So kai tsaye abin da za mu yi yanzu, zan zo in nuna mana yadda mutum zai shiga ya sassaita bayanansa. Za mu zo mu danna nan gurin, muka danna kun ga gashi nan. A nan za ka ga dukkan Coin ɗinka da ka saka. Nan zaka ga commission ɗin da ka samu waya da sauransu. A nan kuma zaka ga nan in kana so ka downloading application ɗin su, nan zaka danna domin ka copy link ɗinka. A nan zaka ga yawan mutanenka. In zaka yi withdraw, zaka iya ka danna nan ka yi withdraw. A nan zaka zo ka danna kai setting account number ka wanda za tura ma kuɗi. In ka danna shi buɗe, nan zaka sa sunan ka da ka buɗe account, nan account number ka. Zaka danna nan kai selecting ɗin bankin ka. In ka zo ka danna nan haka, zai kawo ma bankuna, sai kai selecting ɗin bankin ka. Idan kai selecting ɗin bankin ka, ka sa komai, zaka zo ka danna submit a nan. Shikenan, ka yi saving. Da zaran ka yi withdraw, a kuɗin ka zai sauka cikin account ɗinka. So sai kuma abun da nake so in nuna mana yana da matuƙar mahimmanci. Abun da nake so nuna mana a nan shine akwai wannan recharging records. To idan ka zo ka ga wajen da za ka kalla a dukkan recharging ɗin da aka yi. Kun gani ban yi recharging ba kenan. Yanzu ne nake so in nuna muku yadda ake yi recharging, sannan kuma ni ma na yi recharging a cikinsa domin ku ga yadda ake yi. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba, za mu je nuna muku yadda za a yi recharging da sauransu. Kun ga yanzu wani ne ma ya deposit a ƙasa na, ban sa ko naira ba, amma kun ga gashi nan 2,600 a ciki. So yanzu bari mu je na yi recharging, sai ni ma na sayi packet in zo in fara aiki da shi. So abun da nake so ni na saka a nan shine ina so na recharging ɗin ₦10,000 domin in rinka cire 1,100 a kowane rana. So ga nan kuma in ka sa 50,000 kowane rana, za ka rinka cire 6,000, amma ka san kafi ƙarfin abun da za ka saka. Ni ina sa 10,000 saboda na ga mutane da yawa su ce suna la'akari da abun da na sa, su ce su ma shi za su saka. So already ni zan saka 10,000 domin na san insha Allah na fi ƙarfin ₦10,000 kan kunar sa ta ba za ta damin ba. Sannan ina da niyan ƙarawa kuma zan zo in ƙara, amma ni dai yanzu zan fara da 10,000. Zan zo in danna nan haka. So gashi already sai na je na yi recharging kenan. Bari in koma baya in je na yi recharging. So gashi yanzu kawai zan zo ni in duba wajen recharging. So already gashi nan ka danna wannan wajen recharging ɗin nan, gashi nan kun ga 10,000. Sai yanzu in danna kan 10,000 a nan haka. So gashi nan hanyar biya ko ga gateway ɗin su nan, gashi nan kala kala, sai wanda ka zaɓa. Yanzu bari in zaɓi kawai. Zaka in ka ga dama ka danna nan zai dawo kan wannan na biyu, in ka danna nan zai dawo kan wannan, in ka danna nan na farko zai dawo. To kawai yanzu sai yanzu in danna nan haka. Bari in zaɓi na biyu, sai yanzu in danna nan. Kun ga 10,000 na sa akan 10,000 zan tura kenan ba. So gashi zai nuna maka cewa a nan da minti 20 za su baka dama ka je ka yi transfer ɗin wannan kuɗin. Bari in canja wannan hanyar biya ɗin, bari in ɗauki hanya na farko. Bari in ɗauki wannan hanya ɗin, sai in zo in danna nan. So gashi yanzu wannan hanya da kuke gani, kun ga a nan zai baka ga kuɗin da zaka saka, ga account number, ga kuma sunan, ga account number ɗin, ga sunan bankin nan Unity Bank, gashi nan ga komai da komai. So kar in ka danna nan zaka kwafi wannan account number. Bayan ka je ka sa account number, zaka zo ka danna nan kai kwafi ɗin shi, sannan zaka zo ka uploading ɗin screenshot ɗinka a nan, sannan zaka zo ka rubuta sunan bankin da ka tura kuɗi, zaka danna submit a nan. Ga time da suka baka, kar ka yadda time ɗin ne ya wuce baka je ka tura kuɗin ba, order zai yanke. So minti 29 kenan, za a ce minti 30 dai kenan kawai suka baka. Yanzu bari in je in turo kuɗin. So yanzu gashi nan na je na sa account number. Yanzu sai yanzu danna nan, zaka zo ka danna nan shi ma kai kwafi haka. In kai kwafi, sai ka koma cikin application ɗinka da zaka tura kuɗi. Kun ga gashi nan, ga sunan bankin UBA ne, sannan gashi nan ga sunan mai account ya fito. Sannan zan zo rubuta adadin abin da yake son tura, 10,000. Gashi na rubuta 10,000 a nan, sai yanzu saka wannan abun nan ɗin da suka bani. Kun ga gashi nan na saka shi haka. So in ka gama sawa komai daidai, ka sa wannan komai daidai, zaka zo ka danna nan transfer. So gashi na danna transfer. So gashi sai yanzu in sake dannawa, sai in danna haka. So gashi yanzu kawai na riga da na tura kuɗin kenan. So kamar yadda kuke gani, gashi na yanzu na riga da na tura kuɗi. Yanzu nan je yi screen. So yanzu bayan na tura kuɗin nan, zan yi screenshot ɗin payment ɗin da na yi. Yanzu zan je yi uploading. Bari in screenshot ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na screenshot ɗin. Bari in koma cikin shi wannan dashboard ɗin. Na dawo cikin sa, yanzu zan zo in danna nan ne uploading ɗin wannan screenshot ɗin.
So kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanzu 10,000 da na sa ta shigo a nan. Kun ga 10,000 da na sa ta shigo a nan gurin ɗin, ga ta nan haka. So kawai idan ka ga 10,000 ta shigo, za ka zo ka danna ka back haka. Idan ka dawo baya, kun ga gata nan a nan, kun ga gata nan. So sai ka dawo fiskan form ɗinka, ka danna nan gurin, ka dawo fiska. Idan ka danna, kun ga gata nan a nan, za ka ga kuɗin da ka saka a nan, kuma kuɗin da yake balance ɗinka a nan za ka gani. So yanzu ga 10,000 da na sa a nan, kawai sai na zo ƙasa, sai yanzu kun ga gashi nan, wannan shine a abun nan na 10,000 ko kun ga gashi nan wannan miner ɗin kenan. Sai ka danna kanta haka. Bayan ka danna, gashi nan, sai ka zo sai ka sake ka danna buy now. So kun ga gashi nan, gashi nan yanzu an riga na riga da na saye ta. Kun ga an kwashe 10,000. Kun ga kowane rana gashi zan rinka samun 1,100 da naira 10. So abun da ya sa idan ka zo ka danna nan wajen order haka, akwai in kai rijista za su baka kyautan wata abun nan da za ta rinka baka dala, za ta rinka baka naira 10 10. Idan ka zo ka danna nan wajen order a nan za ka gani. So kun ganta, gata nan. Ka danna order, kun ganta, gata nan, gata nan 10,000, kowane rana za ta rinka baka 1,100. Sannan kuka duba wannan kuma shine na dala wanda zai na baka naira 10 10. Wannan kyauta ne da su baka ita, bonus ne, da zaran kai rijista da su baka ita. So already idan sun baka wannan, gashi nan miner ka yanzu ya fara aiki. Yanzu misali bari mu je sai in seta abun nan bayanai na withdraw. Kun ga gashi nan, ga kuɗin zira sauka, ga ainihin balance ɗina nan. Yanzu zan zo ni in danna nan in seta abun nan na banki na wanda za a rinka tura min kuɗi ciki, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan. So bari in sesseta. Yanzu kun ga gashi na sa suna na, na sa account number na, na sa sunan banki na. Zan zo danna nan submit haka. So gashi yanzu na riga da na yi saving abun nan ɗina, ya riga da ya hau kenan. A account na abun nan ɗina ya riga da ya hau. Yanzu kawai zan zo ne ce zan yi withdraw, sai yanzu danna nan tunda ina da 2,600 a ciki. Yanzu gashi zan zo danna new withdraw. Wannan balance ɗin shine abun da zaka rinka cirewa, abun da zaka rinka cirewa. Wannan kuma zai nuna ma abun da ka sa. In 50,000 ka sa a nan, zaka ga kullum zaka na cire 6,000 6,000, zai rinka sauka nan kana cirewa duk 24 hours. So yanzu ni bari in cire a 2,600 da na saka yanzu, tunda na riga da na seta bayanan banki na. Yanzu gashi nan a nan zan zo ne na yi withdraw. Kun ga yadda suka ce abun nan na withdraw ɗin gashi nan da zai rinka sauka, time da zai rinka sauka. So yanzu gashi nan kun ga balance ɗina, na riga na danna wajen withdraw, sai nuna mini ina da 2,600. Gashi nan withdraw ɗin gashi nan zai rinka sauka, amma yana sauka da wuri, ya yi tsananin daɗewa shine ya kai 24 hours. So gashi yanzu sai zo danna nan, sai in sa 2,600. So sai in danna withdraw. So kun ga yanzu gashi nan na riga da na yi withdraw. Yanzu ya nuna mini cewa gashi nan yana processing. So yanzu gashi idan muka ɗan jira kaɗan ma, insha Allah za ku ga withdraw ɗina ya riga da ya sauka. So yanzu kun ga gashi dan tsayawan da na yi kaɗan na abun nan, kun ga har withdraw ɗin kun ga ya shiga cikin account ɗina. Kun ga gashi nan har ya shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan muka zo muka danna, kun ga gashi nan 2,600 da na cire, gashi nan har ya riga da ya shiga. So yadda ake a yi register kenan, da yadda ake a recharging, kuma da yadda ake a yi withdraw a cikin wannan platform ɗin a cikin sauƙi. Sannan ga shi nan in ka danna nan zai baka dama ka ɗauki link ɗinka ka tura ma dukkan 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su fara aiki da wannan site. Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a sabon bidiyo.